Wannan shine labarin da yake yawo duk duniya, domin a halin yanzu scientists sun ce sun gano wata sabuwar duniya a ƙarƙashin pyramid ɗin da ke Egypt. Dama akwai wata duniya, ko in ce babban birni, a ƙarƙashin duniyar da muke kai. Ku biyo ni ku ji yadda scientists ɗin nan suka yi wannan bincike. Na san duk wanda ya taɓa kallon dala ko in ce pyramid ɗin da ke Egypt ya taɓa tunanin mene a cikin su ko mene a ƙarƙashin su. To ƙasar Egypt na ɗaya daga cikin ƙasashen da har yanzu ake ganin sabon abu na tarihi. To wasu scientists guda biyu sun yi amfani da radar technology mai suna synthetic aperture radar suka yi scanning ɗin waje. Inda na farko suka tabbatar da cewa waɗannan dalar ko in ce pyramid ɗin da kuke gani fa, tsirin su ko ƙarshen su kuke gani, akwai ƙasan su. To kamar da na gaya muku, sun yi technology ne wajen gano waɗannan abubuwan fa. A jikin kowace dala sun yi amfani da wannan technology ɗin sun saka a wajaje daban-daban. Sun saka wannan technology ɗin nasu a ɓangarori daban-daban a saman wannan dala. Inda ta ne suka gano abu na biyu, wato akwai wani rami da ya shiga. Inda a cikin ɗaya daga cikin pyramid ɗin fa akwai gininnika ko in ce ginshiƙai guda biyar. A inda waɗannan ginshiƙai guda biyar ɗin suke da matattakala ko in ce mataki guda biyar. Kamar yadda kuke gani a nan, suna da slope a sama, sannan suna da matattakala ɗaya, biyu, uku, huɗu guda biyar. Ta sama waɗannan ginshiƙai za a gan shi kamar guda haka, biyu a gaba, biyu a baya, ɗaya a tsakiya. Sannan kuma a ƙasan waɗannan ginshiƙan guda biyar akwai wasu pillars ɗin su ma guda takwas. Wanda suka ce waɗannan pillars ɗin guda takwas fa sun fi tsawon Eiffel Tower da suka yi amfani da technology ɗin su wajen gano tsawon su. Wanda za ka iya cewa suna da tsawon kimanin 648 meters, wanda a ƙasan su kuma suka haɗe a jikin wani squares ko in ce abubuwa guda biyu. Wato shi ya tokare duka wannan pillars ɗin guda takwas, sannan kuma bugu da ƙari ya haɗe duka sauran pyramid ɗin da ke wajen nan baki ɗaya. Ta ƙasa za ka iya zuwa kowanne. Sannan a cikin kowace pillar akwai matattakala da za ka hau ko ka sauka. Waɗannan scientists ɗin fa, ko in ce duk abin da na gaya muku, ba da wasa suke ba, domin sai da suka saki scientific paper kamar yadda kuke gani. Gani, synthetic aperture radar Doppler tomography reveals details of undiscovered high resolution internal structure of the Great Pyramid of Giza. Bayan zai ana so a binciko shin waɗanne mutane suka rayu a cikin wannan duniya ko in ce wannan gari da ke ƙasan wannan pyramid. Akwai tambayoyi da yawa, wasu ma suna ganin cewa kamar ba gaskiya ba ne ba. Babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. Wannan Corrado Malanga na University of Pisa da kuma Filippo Biondi na University of Glasgow su da suka yi wannan bincike. Kuma ranar 15 ga watan March ɗin shekarar nan fa aka zauna aka ɓarje gumi, scientists ana tattauna akan yadda abin ya kasance. Wasu na cewa a'a gaskiya ne, wasu na cewa ba su yadda ba, wasu ma ba su yadda da technology da aka yi amfani da shi ba. Amma dai a ƙarshe dai it's a discovery, kuma kamar da kuke gani an tattauna akan shi, sun faɗi da suka kamo shi da suka technology ɗin suka saka a saman Giza ɗin, sannan suka gano waɗannan pillars ɗin guda biyar a ƙasa, kuma suka gano guda takwas. Yes. Abin mamakin shine ba fa wai me cikin pyramid ɗin Giza ake tattauna akai ba. Yadda aka gina ta ma har yanzu wasu scientists sun kasa yadda da yadda aka ba gina waɗannan pyramid ɗin, domin lokacin alal misali suna ganin cewa babu technology, babu abubuwa, yaya aka yi har mutanen da suka gina waɗannan abu wanda har yanzu ake fuskanta ko in ce ake gano sabbin abubuwa daga cikinsu? Kuma kamar da na gaya muku, wannan ramukan da kuma abubuwan da aka gano a ƙasan waɗannan pyramid ɗin fa an ce sun haɗe duka, in ka bi su kamar sun ɓuɓɓule, kamar rami ne ko in ce gari ne a ƙasa guda wannan ka bi shi za ka haɗe daga cikin waɗannan pyramid ɗin baki ɗayansu. To gashi yanzu an gano tamfatsetsen gari a ƙarshen dalar da ke Egypt ko in ce pyramid ɗin Egypt. Shin me ra'ayinku wannan labari? Shin me kuke tunani? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.